Hayati kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ji ta an ɗauke ta cak, da sauri ta fara ƙoƙarin fusgewa tana son buɗe idanuwan nata. Tana buɗewa me za ta gani? Suhail ne da Abu da Mama suna ta yi mata dariya. Ta fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Abu, ai dai ni na ci ko kuma na san zaka siyo min chocolate ɗina ko? Mamma ta ce ni dai da ɗana muka cinye, don haka Abu ni da Sahel za a siyo mana chocolate. Suhaila ta ce a'a Abu, ka ce ni zaka siya wa kaji, kar ka siya musu, zan san musu kaɗan kaji. Murmushi Abu yayi ya ce an gama ummi na, zan siyo miki da yawa kin ji ko? Tsalle ta fara yi tana yi wa Suhail da mama gwalo. Abu ya ce Suhail ka fito da mota mu je Shoprite in siyo wa ummi na abincinta. Ba musu Suhail ya ɗauko mota. Mama da kaka kawai aka bari a gidan. Suhail ke direbin a gaba. Abu zaune a gefe tare da Suhaila a cinyarsa, ta kira da ta zauna ita kaɗai ma. Suna isa Suhail ta ga bal, washe baki ta yi, yauwa Abu, gobe weekend bal za mu buga a gida. A siya mana bal da kayan bal ɗin har da naka da na kaka da mamma da yayan Hayati kaji. Haka kuwa aka yi, kowa sai da aka siya masa kayan bal, hatta kaka har da takalma. Chocolate kuwa ba adadi kala kala, ba wanda ba a kwaso wa Suhaila ba. Washe gari bayan Suhail sun dawo daga gudun da suka saba, Suhaila ta dinga bin kowa ɗaki tana bashi kayan bal ɗinsa ya saka. Ta ce ba za a yi break ba har sai an yi bal an gama tukunna. Kuma kaka ce golar su, ita da Suhail tim ɗinsu ɗaya. Mamma da Abu nasu ɗaya, mai gadi ne golan su kuma. Hatta mai gadi sai da ta sa shi ya sa kayan bal ɗin nan. Tana kai wa kaka kuwa ta ce tab Suhailatu, wallahi ba na sa kayan kafiran nan. Haka kawai ina nan yau ko gobe in mutu a kafira, kin ci gidanku, ba abin da zai sa ni na saka kayan nan kafirai 'yan iska. Ban ga abin da zai sa in saka kayan kafirai 'yan iska ba. Ki gani har da wani wando, subhanallahi, ni jikar ubana Mudi. Ki rufa ni ki saya ni, ni ba 'yar iska bace ba. Ta karasa magana tana taɓa baki gefe. Suhaila ta shagwabe fuska, kaka ki ya haƙuri kin ji? Dan Allah ki saka, ba fa kayan 'yan iska ba ne, kayan 'yan ƙwallo ne. Dan Allah ki sa kaka. Bal nake so mu fita yau mu je mu yi. Tabɗijan, ashe yau Mudi mai niƙa zai dawo duniya ya sake ni kan ya koma lahira. Bal kika ce ko bal? To a radin Allah na rantse miki ba zan taɓa yin wanga kayan, ba zan taɓa sa wanga kayan 'yan iskan ba. Ban yi iskanci tun a ƙauye ba sai a birni, so ma kike yi a tam ai ta yin ta mola da ni ko? Ganin kaka ba ta da niyyar sa kayan ya sa Suhaila bajewa a gun tana bori har da kukan ta hawaye shaɓe shaɓe kuwa. Kaka wallahi ne sai kin saka, ni ki saka na ce, kuma in baki sa ba ba ruwana da ke, na ma daina wancan da ke, kuma wallahi gobe ma zan mutu tunda ba kya sona. Kaka na jin maganar mutuwa ta zara ido, iye Suhailatu rufa min asiri, tashi ki je zan sa kayan nan yanzun nan kuwa. Mamma ce ke ƙoƙarin sanya kayan bal ɗin nata, Abu ya fito sanye da nashi. Murmushi ya saki mata tare da faɗin kin ga yadda kika yi kyau kuwa Hajiya? Kuma madam ɗina gaskiya Suhaila ta kyauta, ko ba komai kin min ado na musamman ai. Hararar shi ta yi tare da faɗin irin wannan abu dai ba dama ko dan dai ba yanda zan yi ne. A'a ni na isa in ce miki haka. Karasowa gare shi ta yi tare da faɗin ogana tabbas zan yi komai domin farin cikin Suhaila. A yanzu ji nake duk wannan abubuwan da muke na ƙarshe ne, ban jin cewa za mu sake rayuwa irin ta yanzu nan da 'yan wani kwanaki. Abu ya ce ba ke ba, ko ni zan iya yin komai don farin cikin Suhaila, ko da kuwa dukiyar da na tara kaf za ta ƙare na sanadinta. In na tuna hakan zan ci daɗi a rayuwata, amma na san rayuwata za ta yi matuƙar yi mana wahala ba tare da 'ya'yan nan guda biyu ba. Su ɗin tamkar haske ne da ke ƙara haskaka rayuwarmu a kullum. Amma kin san meye? Mamma ta kalle shi tare da girgiza masa kai alamar a'a. In na tuna Allah ne kaɗai kan iya jarabtar bawansa, nakan ji daɗi a raina. Mama ta ce haka ne kam, alhamdulillah, na san Allah na tare da mu ai. Rike hannun Abu tai suka fita a tare, Suhail da Suhaila sun tsaya a ɓangare guda, Mamma da Abu ma haka, kaka kawai ake jira domin har mai gadi a tsaye a ɓangaren su Abu yana tsaye. Suhaila ta kalli Suhaila. Yaya ina so yau mu cinye Abu da Mamma, mu ci su 10. Ka fi san ba iya bal suka yi ba daman. Abu ya ce tabbas yau zaki ga iya bal domin sai mun ci ku 20 ma ba 10 ba. Ko ba haka ba madan? Ya karasa maganar yana kallon Mamma. Sosai ma ogana, za mu ba su mamaki ai. Fitowar kaka ne ya dakatar da su. Abu da Mamma Suhail ba su san sanda suka tuntsire da dariya ba. Suhaila kuwa har da faduwar ta ƙasa. Gaba ɗaya yanayin kaka ya canza, ga gajeren wando ga katuwar rigar bal. Gaba ɗaya yawo take yi a cikin kayan, takalmi kuwa ko ɗaura igiyar ba ta yi ba haka ta fito. Wata iriyar tafiya take tamkar wadda ta yi kashi a wando domin takalman ba ƙaramin nauyi suka yi mata ba. Kallon su ta yi tare da wage ƙafa kafin ta ce, Ina bal ɗin take ne? Ku matso za a buga bal ɗin nan fa. Suhaila ce ta damƙe dariyar tare da faɗin, "Kaka, ke fa gola ce, ke golan mu ce, ni da yayana ke zaki dinga tare bal ɗin su Abu in sun turo ta kar su cinye mu, kin ji ko?" Kaka ta ce, "O, na ga ikon Allah. Amma zan yi ƙoƙari ba za su taɓa cinye mu ba Suhaila, a fara kawai na ce muku." Gwanin sha'awa cike da nishaɗi tare da fara'a a fuskar dukkan ahalin suka fara buga bal ɗinsu. Abu na ƙoƙarin zura ƙwallon raga, carab kaka ta bararraje a gun ta tare tare da faɗin, "A radu kun yi kaɗan, sai mun cinye ƙwallon yau ɗin nan kam." Haka aka yi ta fama da kaka har da rungumar Baba mai gadi. Baba mai gadi kuwa ya washe baki, tuni Suhaila ta wurga ya cinye musu. Daga ƙarshe dai 3-0 aka tashi. Suhaila da kaka sai dariya suna ta yi wasu Abu gwalo. Hoto suka dinga yi kowa dariya, da kagansu zaka san farin ciki na musamman ya ziyarci zukatansu. Mamma ce ta kasa daurewa sai kuka, da sauri Suhaila ta ƙarasa gun mama tare da goge mata hawaye. Mama na, menene yasa ki kuka? Ba kya so ne muka ci? Tom ki yi haƙuri kin ji? Ni kan mun bar muku cin, dan Allah ki daina kuka. Ki daina, in kina yi ni ma zan yi. Ta ƙarasa magana tana fashewa da kukan ita ma. Da sauri mama ta rungume ta. Suhaila, ba zan iya rayuwa ba babu ku, dan Allah kar wanin ku ya bar ni. Abu ne yayi saurin katse batun mamma da faɗin, "Madam, me ya kawo wannan maganar kuma? A tunani na ban jin wani abu da zai iya raba mu banda ƙaddarar rayuwa. Ummi na, ku yi shiru kin ji? Momin ki kukan farin ciki take yi." Jikin kowa dai yayi sanyi, amma sai dai Abu ya san yadda yayi ya kawar da tunanin komai a zukatan nasu. Ummi na, yunwa muke ji, mu je mu yi break, na san yanzu komai ya kammala ai. Sake hannun yayanta ta yi suka shige cikin gidan dukansu a tare. Bayan sun gama break ne Abu yayi gyaran murya tare da faɗin, "Yauwa ummi na, dama ina so ki dawo da karatun ki gida, ki bar boarding ɗin nan, ki koma dai, tunda dama can rashin barin yayanki yasa dole muka tura ki can. Kuma alhamdulillah yanzu ya kammala har aiki yake yi. Saura ke zaki dawo ne, na gama magana da principal ɗinku kuma ya fahimta. Don haka ma ba matsala a yanzu." Da sauri ta tashi tare da rungume Abu, "Na gode abba na, na gode sosai. Ina son ka, dama na fi son zaman gidan nan yafi daɗi ai." Murmushi yayi, "To yanzu gashi an yi an gama. Kullum in yayanki zashi office zai na sauke ki, lokacin tashi ma in ya dawo sai ya ɗauko ki ko?" Kiss ta kai ma abban nata tare da cewa, "Na gode abba na." Ta dawo kun Suhail tare da ja mishi gemu. "Yayin Ayati zaka kai ni aiko? Dole ma. Ni in ban kai Hayati na ba wa zan kai?" Tsalle ta fara yi tana murna. "Yaya, an jima za mu je lallan da kitson ko?" "Yi insha Allahu, a miki ki fi Hajiya kaka kyau ko?" Kaka ta taɓa baki. "Yo tunda dai ba gani za a yi ba. Ku yi tafi na kyan, ba zan yi kishi da lukuta ba ai. Tunda malam har ya mutu bai taɓa son lukutaye ba. Yaya kaga ko ka ce mata ai ni ma kuma zan rame, kuma ina fatan ma dai ai na fita kyau ko yaya?" Suhail ya ce tabbas. Suhail ya ce wa ma zai haɗa, ana maganar Indiyawa, wa yake maganar Hausawa 'yan Najeriya? Suhaila ta kyalkyale da dariya tare da yi ma kaka gwalo. Suhail na ƙoƙarin magana kenan jini ya fara zuba daga bakinsa, aman jini. Wani irin firgita Suhaila ta yi. Da sauri mama ta tashi ta ɗebo ruwa da auduga tare da tallafawa Suhail ya ɗaga kansa sama. Suhail kam suman zaune ta yi, banda hawaye ba abin da ke sauka a idanuwanta yayin da ta ƙurawa yayin nata ido. Cikin ikon Allah jinin ya daina zuba. Da taimakon mamma da Abu, Hajiya kaka ma kuwa sake ido ta yi kawai tana kallon abin al'ajabi, amma da kaganta za ta ka fahimci cewa a tsorace take ita ma. Murmushi Suhail yayi tare da ɗagowa ya kalli Suhaila yana buɗe hannayensa alamar ta zo. Da sauri ta ƙarasa tare da rungume sa, a lokacin sautin kukanta ya fara fita. Cikin lallashi ya fara shafa bayan nata, "Ki yi haƙuri kin ji?" Abu ya ce, "Suhail, ya aka yi hakan ne? Shin me hakan yake nufi ne wai?" Murmushi Suhail yayi yana, "Abu, ban san dalili ba wallahi, amma na fi tunanin ba matsala ba ne ba, wataƙila zafin rana ne ya janyo min hakan ai." Yaya ni ban yarda ba, ni bana son jininka yana zuba. Ka daina bari yana zuba kaji, cewar Suhaila. "To Hayatin yaya, yi murmushi mana." Ni ba zan yi ba sai ka min alƙawari. Ta ƙarasa magana tare da nuna mai hannunta. Rike hannun nata yayi kafin ya ce, "Na yi miki alƙawari insha Allah Hayatina." "To na gode yaya, ina son ka, kar ka daina so na kaji." "Ina son ki Hayati, ba zan daina son ki ba, kin ji ko?" Ku dalla kun dame mu da surutun banza. To waye bai san ƴan uwansa daman? Ku mana shiru, kullum maimaita magana ɗaya a gun, cewar kaka. Suhaila ta kalli yayanta, "Yaya kaga kaka ko? Ni bana kula ta fa. Bar Hajiya kaka, kishi take da haushin rashi, tashi ki muje in kai ki gidan lallan, kin ji Hayati na?" "Yaya ni fa na fasa tunda baka da lafiya." Zaro ido yayi, "Ye waye ya ce miki bani da lafiya? Lafiya na lau.
Mu je in kai ki, amma Hayati na ado ta ƙara yin kyau da fuka ka kyau ma. Yaya ba da ni yaya Allah, yaya Allah ni ba za ni ba, mu zauna a gida na fasa, ta ƙarasa maganar tana shirin kuka. Zama yayi yana shikenan, amma kanki ba zai zauna a haka ba, ɗauko kayan kitson ni in miki. Da sauri ta tashi tana tsalle tare da kaiwa yayan nata kiss. Wani ƙaramin kit ta ɗauko na kayan kitsonta, duk da kasancewar Suhaila ta fara girma, amma hakan bai sa an daina yi mata kitson yara mai ƙyalƙyali da adon bead ba. Abun mamaki a nan shine sanadin Suhaila, Suhail ya iya kitso. A duk sanda za a kai ta kitso da kuka suke rabuwa. Hakan ya sa shi cewa zai mata kamar wasa kuwa gashi ya iya yi mata kalaba da twins da twisting. Kitso biyun nan yake mata kuwa shi ke kasancewa akan ta ko ba ta gida ko ba da shi, ko da a ce ba shi zai mata ba. Ita ke irin kitson yayanta sai ta ce shi za a yi mata. Suhail ya zaɓi murmushin Suhaila fiye da komai a rayuwar shi, hakan yasa baya taɓa gajiya da duk wani abu nata. Abu, mamma da kaka kuwa inda sabo sun saba, hakan yasa ba wanda yake kula su. Tana ɗaukowa ta dire a gabansa tana, "Yaya, daman ka daɗe baka yi min kitso ba ai." Kama gashin nata yayi ya kitse mata shi tsaf da kalaba, sai da suka gama kafin ya jera mata bead ɗin. Abinka da mai gashi, banda sheƙi ba abin da kan nata ke yi, ba ƙaramin kyau kitson yayi mata ba. Suhaila ta kalli mamma, "Mamma, ku ce wa yaya na kun gode, kuma ku ce kitso na yayi kyau, kun ji?" Murmushi suka yi su duka kan Abu ya ce, "Gaskiya kitson ummi na yayi kyau." "An gode yayan Ayati, tunda an ce dole sai mun gode," cewar mamma. Kaka ta ce, "Tab, ni da tsidugu kai kamar farantin Hausawa. Yaya kaga anti kaka ko? Zan daina ce mata anti fa." "Yo ki daina mana, baki na ya huta da tsugudidin ki ai." Kallon yayan nata ta tsaya yi, "Ki yi haƙuri rayuwata, kin san halin Hajiya kaka ɗin nan. Kuma duk dan na ce bana son ta ne shi yasa mu tafi abin mu, kin ji?" Rike mata hannu yayi suka fita tare yana bata labari. Zama suka yi ta gefen wani wajen fulawa. Wani ɓangare guda da aka ma'ado tare da jerin kujeru biyu da ɗan tebul a tsakiya. Wanda wajen ya kasance a duk sanda Suhail za su yi hira ko karatu sukan fito nan su zauna ne. Banda tashin ƙamshin fulawa babu abin da ke tashi a gun. Rike mai hannu ta yi gam kafin ta ce, "Yaya." "Na'am Hayati." "In na mutu za ka yi kuka ko? Ke kin fi son ki mutu ki bar ni a duniya ni ɗaya ne?" "A'a," ta faɗa cikin sassanyar muryarta tana girgiza kai tamkar za ta yi kuka. "Da a ce Allah zai bani damar zaɓar rayuwar ɗaya a cikin mu, to da zan zaɓi rayuwarki Suhaila. Ina so ki rayu, ina so ki yi farin ciki. Na ɗauki alƙawarin sadaukar da kaina in dai za ki rayu a ko ina. Ina so a ce ko bana duniya ke ki kasance cikin farin ciki. Ina so ko da a ce bana duniya ki zama abun kwatance ga rayuwar al'umma. Ina so ki girma ki taimaki al'umma ta fannoni daban-daban. Ina ji a raina ke tawa ce. Ina ji a raina ke wata ce, ke wata ce ta musamman a duniyar nan. Ba zan so a ce an yi gaggawar rasa ki ba." "Yaya, to ni bana so na rayu in dai babu kai, ba zan iya ba. Ni bana so, wallahi bana so. Yaya, in ka mutu ni ma mutuwa zan yi. Dan Allah mu rayu tare kuma mu mutu tare. Ina son ka yaya. Ina so na rayu da kai, kai ne rayuwata, ka sani." Ƙarasa maganar ta yi tana kwantawa a ƙirjinsa. Bayan da ya fara shafawa yana magana, "Na yadda ni naki ne kuma ni rayuwarki ne kamar yadda ke ce rayuwata. Hakan ya sa kasancewar ki ke da matuƙar muhimmanci a gare ni Suhaila. Ina son ki fiye da kaina. Bana jin cewa da akwai abin da zan so a duniya fiye da ke. Murmushinki kaɗai yakan iya sa ni farin ciki, to ina ga shi farin cikin naki baki ɗaya. Yaya, ni kaman alƙawarin cewa za mu rayu tare. In ban rayu da rayuwata ba, to da me zan rayu? Insha Allah za mu rayu tare har ƙarshen numfashin mu Hayati. Ƙara ƙanƙame shi tana faɗin, "Nagode yaya, ina son ka sosai." Wasa wasa hutun Suhaila ya ƙare ta koma makaranta. Amma ta koma dai ba boarding ba, Suhail ke kai ta kuma ya ɗauko ta a kullum. Safiyar yau gaba ɗaya jikin Suhaila ba ƙwari. "Yaya, ni kamar ka in je makarantar nan." "Hayati na, saboda me? Ban san ki da hakan ba fa, kuma bana so yanzu ki fara. Mu je kin ji, ga chocolate ɗinki ai." Murmushi ta yi ta karɓi chocolate ɗin tare da faɗin, "Nagode a yayan anta Hayati." Dariya yayi yana, "Lallai fa antin Hayati." Suna isa school kamar kullum har ta tafi ta dawo tare da yi masa kiss a fuska. "Bye bye yaya na, ka kula min da kanka kaji, ina son ka." Har ta fara tafiya ta kuma dawowa a sanyaye ta ce, "Da gaske ina son ka yaya na, kaji?" Murmushi yayi, "Ni ma da gaske ina son ki Hayati." Sai da ta shiga class kafin ya wuce office. Ƙarfe 10 cif gaban Suhail ya fara faɗuwa yana bugawa cikin sauri. Ba wanda yake tunawa sai Hayati.
Kullum motarsa ya ɗauka kawai a zuciyarsa yana jin buƙatar ganin ƙanwar tasa a yanzu. Kiran wayar da aka yi mai ya tsaida shi daga can makarantar su Suhaila ne. Ƙara wayar da zai yi a kunne aka ce masa ka yi haƙuri sa Suhaila ce. Ban saurare, a nan za mu dakata. Ku dakace mu a shirinmu na gaba.